Ma'aikatar ka akai?
To, gwamnatin jihar Kano ta kalli waɗannan abubuwa, ta ji kuma ta kalle su duka, kuma ta yi magana da masana, an tantambai malama iri ɓangarori daban-daban, kuma an kalli jawabin kowa. Jawabin da shi mai magana ya yi a wajen wa'azi an ji shi, jawabin ita yarinya da ta yi an ji abin da ta faɗa, jawabin abin da ya biyo baya na ɓangarorin malamai daban-daban duk mun ji shi, jawabin kuma mutanen gari wanda suka yi a social media, musamman matasa da sauransu, mun ji. Abinda ma'aikata ta tsaya a kansa, kamar yadda muka ji daga bakin malamai, shi mai jawabi na farko ya yi kuskure a jawabinsa. Kamata ya tsaya akan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Idan akwai wani ƙarin bayani, to kar a yi shi cikin yadda zai yamutsa hazo, yadda zai tada hankalin mutane, yadda zai zama kamar akwai batsa, kamar akwai cin mutunci, kamar akwai abu. Wato a saya shi a faɗa, tunda dama shi malami, kowane malami zai iya yin kuskure. Wanda baya kuskure shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan malami ya yi kuskure, ya iya gyarawa. Don haka tun anan mun fahimci a jawabin da iya kalmomin da ya yi amfani da su, anan aka samu kuskure. Sannan mun saurari ita yarinyar, abin da ta faɗa ita ma kuskure ne, don ba ita ba ta daga cikin mazo waɗanda za su yi magana. Idan malami ya yi magana, ƙa'ida shine malami ɗan uwansa ya nuna masa kuskurensa kuma ya nuna masa ta hanya mai kyau. Amma ba ita da take budurwa ko matar wani ko bazawara ko wata dai ta fito ta yi magana. Sannan maganganun da ta yi wato akwai tsauri sosai, sun yi tsauri. Don haka ba mu yadda da abin da ta faɗa ba, wannan abin da ta faɗa ba daidai ba ne, ko da yake dai ba zagi ba ne kai tsaye, amma zagi ne idan aka kalli irin yadda ta fursa su. Yadda shi ya yi maganganun nan aka haka, ita ma abin da ta faɗa ba daidai ba ne. To ɓangare na uku shine, kamar yadda muka faɗa, mun saurari malamai daga ɓangarori daban-daban. Waɗannan suna an yi daidai, abin da aka yi ba daidai ba ne, shi kansa malamin da ya yi maganar ba daidai ya kamata ya faɗa ba da sauransu. To amma dai abin da ya fi tayarwa da gwamnati hankali shine jawabai da muka ji daga waɗansu malamai akan mumbarin masallaci ko akan makaranta. Wani malami mun an ji shi yana cewa suna da matasa, suna da 'yan daba wanda za su iya turawa, in sun ce a yi wa mutum duka a yi masa, in sun ce a kashe mutum a kashe mutum. Wannan babban lamari ne wanda gwamnati ba za ta zuba ido a kansa ba. Sannan a cikin jawaban da aka dinga zagin ita wannan yarinya da waɗanda suke mayar da martani, waɗansu suna za mu sace ta, waɗansu a cikin jawaban suna za mu yi mata fyaɗe, waɗansu suna cewa za mu kashe ta, haka haka haka. To wannan ya tada hankalin gwamnati. Don haka jami'an tsaro suna nan suna kallon waɗanda suka yi irin waɗannan maganganun, ana dubawa, ana monitor. Amma dai abinda gwamnati ta tsaya, ba za ta yarda da dabanci ba, ba za ta yarda da ɗaukar doka a hannu ba, ba za ta yarda dan an taɓa wani, wani ya fito ya rama ba. Abinda aka yarda da shi shine duk wanda aka taɓa ko aka ci mutuncin wani, ko naka ko malaminka ko wani, shine a tafi kotu. Kotu ya kamata a je, 'yan sanda su bincika, su kai mutumin nan ga shari'a, shari'a ta yanke masa hukunci kowane iri ne. To wannan shine asalin abin da gwamnati ta yarda. Amma gwamnati ta kowane ɓangare ba za ta yarda da wato ɗaukar doka a hannu ba. Don haka waɗanda suke cewa za su ɗauka doka a hannu, gwamnati tana kiransu da su janye waɗannan maganganu da suke yi kuma su tsaya. Sannan waɗanda suke cewa za su bi yarinyar nan su yi mata wani abu, su yi mata wani abu, su ma su tsaya. In akwai wani abu da ake tuhumar ta da shi wanda ya karya doka, to a tafi ga 'yan sanda. Kuma muna kira ga su malamai lallai su iya bakin su wajen furta abin da za su dinga furtawa yadda zai amfani jama'a. In an zo ƙala Allahu ƙala Rasulu, wannan kowa yarda da shi. Idan mutum aka ce ƙala Allahu ya ce bai yarda ba, to yayi laifi. In aka ce ƙala Rasulu ya ce bai yarda ba, to wannan yayi laifi. Amma ra'ayin malami wanda ya faɗa, kana da ikon ka yarda da shi ko ka ƙi yarda da shi. Don haka muna kira ga dukkanin malamai tsaya akan gwadaban da za su jawo hankalin mutane a samu haɗin kai. Abubuwan da shi malami ya yi, muna ba ma son a ci mutuncin malami. Gwamnati ba za ta yadda a ci mutuncin malami ba, ko wanda ba malami ba. Don haka duka ɓangaren guda biyu gwamnati za ta kare su. Za ta kare mutuncin malami, za ta kare mutuncin wanda yi magana ba malami ba. Abinda ba za ta yadda ba shine dabanci, ba kuma za ta yadda da wato abin da zai kawo tashin hankali ba. Wannan shine ra'ayin gwamnati A game da wannan, daga maganar nan da muke yi, muna gaya wa duk al'ummar da suke magana ta a social media da su iya bakinsu, don mun sa ana monitoring abubuwa. In wani abu ya faru daga baya, to mutum ba zai sha ba. Wassalam.